Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. 'Yan Faransa suna neman su tsige Emmanuel Macron daga mulkin shi. Wannan ba wasa ba ne, maganan gaskiya ce na cewa kuma darasi da ya kamata ba ma wai shugabanninmu na Afirka, mu kanmu talakawan Afirka da ya kamata mu ɗauka a tafiyan da ake yanzu na siyasa, na cewa gaskiya mu farka. Ƙasar Faransa, abin da yake faruwa, idan kuna tune kwanakin baya, kamar kusan wata guda da ya huce, Firaministan su ya je ya aje program kin shi na budget a Assembly, ba su yarda ba, sai ya je ya aje takardan shi ya bar aiki. Sai shugaban ƙasar Faransa ya yi sabon prime minister. To jiya jiyan nan shi wani prime minister sai ya kai sabon hukumar shi ga Assembly don a yarda da ita. Assembly ba su yarda da ita ba. Yau sai ya zo ya ce shi ma shikenan, ya yi démissionner, ya yi marabus. A mulkin Emmanuel Macron daga 2017 zuwa 2025, prime minister bakwai suka yi. Daga shekaran da ta wuce 2024 zuwa wannan shekaran bata ma kare ba, prime minister na huɗu ne ya yi démissionner, ya yi murabus. A duka duniya babu ƙasan da ta samu wannan matsala na siyasa banda Nepal. Kuma mun san menene yake faruwa a Nepal. A duka duniya ake magana, ba ƙasar da ta yi adadin prime minister su riƙa murabus, su riƙa murabus don matsalolin siyasa kamar ƙasar Faransa da Nepal. Ku diba to ɓacewan tafiyan. Har cikin maganan yanzu da deputocin ƙasar Faransa suna so a tsige Emmanuel Macron daga hukuncin da yake, mun gani zanga-zanga da aka yi ta yi a cikin ƙasa na cewa suna so Emmanuel Macron ya sauka daga mulki. Député a Faransa guda 104 suka sa hannu a takarda wanda suke so a tsige Emmanuel Macron. Abun ba wasa ba ne. A nan shine sai mu tambayi kanmu, shugabanninmu na Afirka da yawa wanda daga sun yi haka sai kaga sun hau jirgi sun tafi Faransa suna ɗaukan shawarar mulki na siyasa. Ta yaya ne mutumin shi Emmanuel Macron da ya kasa tafiya da ƙasan shi, wanda a yanzu dai kam duk wanda ya san harkan siyasa bai tunanin shigan Faransa cikin matsalan diplomasi, cikin matsalan siyasa kamar yadda suke a cikin ta yanzu? To menene shugabanninmu na Afirka za su je su nema ga mutum kuma ga ƙasan da sun kasa tsara kansu? Ni gidana ban tsara shi ba, ni uba ne na kasa ma amma sa tsari a cikin gidana, ta yaya ne makwabta ko kuma wasu daga ma nesa wai za su zo su nema? Faransa yau cikin matsalolin da take na diplomasi, ita ce ta yi kabe-kabe don a ci gaba da wannan yaƙin na Ukraine da Rasha. Shi yasa ƙasashen Turan da kanta sun fara jaye ma Emmanuel Macron. A cikin Faransa matsalolin economy da suke sun shiga yanzu da suka zamanto yanzu sun yi kowa bashi. Matsaloli da ya zamanto amma parti politique na 'yan adawa, duka abin da Macron ya kawo sai su kiya, suna yi mushi demokarasi irin ta Afirka ta kiyayya kawai ba dan aiki ba. Ƙasan da an kasa shawo kanta, matsaloli duka suke yi, ya ne ƙasashenmu na Afirka za su zo suna neman shawara gare su? Abu ne da ya kamata shugabannin Afirka su farka, kuma ya kamata mu 'yan ƙasashenmu na Afirka mu farka. Alhamdulillah, shugabanninmu na AES sun farka daga wannan rudanin, sun farka daga wannan baccin. Da abun da ya faru nan a Faransa, ka a ɗauke shi ma wai a duka lokacin da ya wuce, a yi aiki da lokacin zuwan shugabannin nan namu da abin da ya faru a Faransa. Ɓacewan da ƙasar Faransa da ta yi ba a mahaɗa su da gyaruwan da ƙasashenmu na AES suke yi. Ba mu ce yanzu ƙasashenmu na Afirka sun zama aljanna, komi da komi lafiya lau da sauransu, a'a. Amma muna maganan cewa a tsarin tafiya ƙasashenmu na AES nan, alhamdulillah, sun kama hanyar su, suna neman su gyara. Kuma lokaci ne wanda ya kamata mu ƙara ɗar matakalmanmu, mu ƙara gudu kafin wa'annan Turawan su farka, kafin su dawo su yi hankali, su tattaro sojawa su zo su kawo mana mugun abu a cikin ƙasashenmu Nijar. Shi yasa muke kiran 'yan ƙasanmu, muke kiran kuma 'yan uwanmu, dan Allah mu bar duka wani bambancin siyasa, mu zo mu haɗa mu gyara ƙasanmu. Mu hito duka wuraren gyara, wurin shari'a, wurin diplomasiya, wurin tsaro, wurin duka abin da yake faruwa. Duk mai ilimin da ya ga ya kamata a gyara, mu hito mu samu usulubi mai kyau, mu kirayi hukumar mu don a gyara. Kuma muke fatan hukumar mu musamman da su gane cewa kukan talakawa na a gyara, wallahi dan muna son hukuma ne, dan muna son ƙasar mu ce ta yi abin kirki. Da fatan kullum muke addu'a hukumar mu gaba ɗaya Allah zai ba su buɗewar zuciya da su gane da cewa critique da kukan talakawa na gyara ne ake yi, ba wai na a hito a gaya musu wata magana ba. Wannan shine kullum yake kawo gyara. 'Yan ƙasa su kawo kuka, hukuma ta diba dan a gyara, sai ka gani ƙasa ta yi abin kirki.
Tarzoman siyasa ga ta can ana ta yi a ƙasar Faransa, komai ya ɓace musu. AES ga sunan muna gani suna shiryawa, suna neman su gyara ƙasashensu. To mu dai mu yi ta kanmu, mu gyara ƙasashenmu, kuma duka wani rudani daban na wasu ƙasashe su suka sani. Allah ya ƙara kawo gyara da adalci da tsaro da ci gaba da bunƙasa arziki a ƙasarmu Nijar da ƙasashenmu na AES da ma ƙasashenmu gaba ɗaya na Afirka. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.